Ba mu muka ɗauki nauyin wannan waƙa ba. Bahaushe yana cewa tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan doka. Dukkan al'amuran da suke bibiyar Profesa Pantami a halin yanzu, shi ya ja wa kansa. Domin me? Za ka iya tunawa a shekarun baya jam'iyyar nan ta PDP ya tsine mata, ya tsine wa wato mutanen da suke cikinta, ya ce alkafira ce. Yau kuma sai Allah ya ɗauke shi ya jefa shi a gurin nan. Dan Allah, wannan ba ƙaddara ba ce? Ka dubi abin da Hajiya Naja'atu ta ce, Allah ya ji kan wato Sheikh Malam Dutsen Tanshi. Ka dubi abin da suka ce su biyun nan, ba ni na faɗa ba, cewa Pantami maƙaryaci ne. To ya ilahu, malami ya dinga yin ƙarya? Malami wanda ya san Allah, ya karanta Ƙur'ani, ya san Ƙur'ani, ya san abin da Allah ya ce, sai kuma ya dinga yin aiki saɓanin abin da Ƙur'anin ya ce. A duk lokacin da Profesa ya kawo ziyara zuwa jihar Gombe, za ka je yana kalamai na ɓatanci, kalamai na wato cin mutunci, kalamai da makamantan irin waɗannan abubuwa, wala Allah ga mai girma gwamna ko kuma ga Sardaunan Gombe. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ibrahim Sani Shawai, kuma ni ne mai magana da yawun ɗan takarar gwamnan jihar Gombe a tutar jam'iyyar APC, wato Dr. Jamil Isyaku Gwamna, Sardaunan Gombe.
A 'yan kwanakin nan mun ga siyasa ta ɗauki zafi, ana ta takun saƙa tsakanin ɓangaren Dr. Jamilu Isiyaku Gwamna da yake neman gwamna a jam'iyyar APC da kuma Farfesa Isa Ali Pantami wanda yake takara a jam'iyyar PDP tsagin Wike. Me ya jawo wannan cece-kuce?
Wato ala kulli halin, yana da kyau idan mutum zai magana a koda yaushe ya dinga kallon tarihi. A tun lokacin da aka fara wannan wato zubi na siyasa a wannan jiha ta Gombe, duk da cewa ba a ɗage labulen ci gaba da gudanar da kamfen ba, yanzu abin da ake yi tuntuɓa ake yi da tattaunawa da wato zuwa ɗaurin aure, suna ne, gaisuwa ne da makamantan irin waɗannan al'amura. Tun lokacin da aka fara waɗannan al'amura kawo yanzu, a duk faɗin Najeriya babu wanda zai ce ya ji Sardaunan Gombe yana kalamai na ɓatanci ko na ƙage ko na sharri ko na ƙarya. Ba'a da bayan wannan ma, hatta hira da kafafen yaɗa labarai Sardauna bai taɓa yi ba kawo yanzu har izuwa yanzu. Ni kuma da nake magana da yawunsa, ni ma ban taɓa yin wata hira ba sai a yanzu, sai a yau, sai a wannan lokaci. Abin da muka yi tunani shine shigowar Profesa cikin wannan harka ta siyasa, mun zata zai zo ya koya mana ɗa'a, ya koya mana mu'amala, ya koya mana faɗin gaskiya, ya koya mana wato zaman lafiya. Amma dukka waɗannan al'amura sai muka ga akasin haka tun lokacin da ya shigo cikin wannan fage da da'ira na siyasa, musamman ma a jihar Gombe. Wannan shine karo na farko da aka fara kawo siyasa ta ɓatanci, siyasa ta ƙage, siyasa ta sharri, siyasa ta ƙarya a karon farko a tarihin jihar Gombe. Duk wanda ya sani kuma zai iya gaya maka wannan abin da nake faɗi.
Kamar takamamme menene aka yi wanda aka yi na ɓatanci da kuke magana a kai?
Yau wato madalla, a ranar Talata da ta gabata an yi wayi gari a wannan jiha ta Gombe, wasu yara suka je suka zauna suka rubuta labarai na ƙage, na sharri, na ƙarya, suka yaɗa cewa wai hukumar da ke wato yaƙi da ta'annati, wato EFCC, ta gayyaci Sardaunan Gombe har ta tsare shi, wanda ba a yi wannan labarin ba, babu shi, babu tushe balle makama. Amma da muka bibiyi abin, sai muka zargin yaran Profesa Pantami ne suka je suka zauna suka ƙirƙiro wannan ƙaryar domin su yi ɓatanci, domin su yi sharri, domin su yi ƙarya ga Sardaunan Gombe. Kaga wannan ba zai haifar da ɗa mai idanu ba a fagen harkoki na siyasa, musamman ma a wannan jiha ta Gombe. Da yawa daga cikin al'umma ta wannan ƙasa ba su ankara da wannan al'amarin da ya faru ba. Kuma ba da bayan wannan, a baya idan an tuna a bibi tarihi, a duk lokacin da Profesa ya kawo ziyara zuwa jihar Gombe, za ka je yana kalamai.
na ɓatanci, kalamai na wato cin mutunci, kalamai da makamantan irin waɗannan abubuwa, wala Allah ga mai girma gwamna ko kuma ga Sardaunan Gombe. Amma dukka cikinsu babu wanda ya taɓa mayan mai da martani. Domin me? Domin an suna ganin cewa lokaci bai yi ba na yin kamfen, na farko kenan. Na biyu, in ma lokacin ya yi, za su gudanar da kamfen ɗinsu ne akan abin da ya shafi batutuwa da suka shirya domin yi wa al'ummar jihar Gombe, ba wai su koma suna ɓatanci, suna cin zarafi, suna cin mutunci, ana faɗar maganganu na ƙarya ba.
Wasu suna ganin kamar irin wannan kalamai kamar irin yarfe ne kawai na siyasa, ba wai abin da zai zama ga cin mutunci.
Ai yarfe na siyasa, wato idan ka duba za ka ga wanda ka dinga ɗauko al'amura da suka shafi rayuwar al'umma dangane da abin da aka yi da kuma abin da za a yi. Misali, Sardaunan Gombe a cikin shirye-shiryensa ya ce matasa su ne ƙashin baya doron da zai ba wa muhimmanci a gwamnatinsa. Ya fito da tsare-tsare na wato ba su karatu, na wato inganta rayuwarsu da ba su wato sanin makamar aiki da sana'o'i da makamantansu. To kaga kamata ya a ce su ɓangaren su Pantami su zo da nasu shirin da suke ganin yafi wannan. Ba wai su koma suna zargi, suna suka, suna ɓatanci da maganganu waɗanda bai kamata ba. Saboda mu a tunaninmu, shigowar Profesa da'ira ta siyasa, mun yi zato zai shigo ne da iliminsa, da hikimarsa, da gogewarsa, da sanin makamar aikinsa. Kamar yadda muka sani, babu wanda zai ja da cewa Profesa Ali Pantami masani ne, kowa ya yarda da wannan. To amma Bahaushe yana cewa amfanin ilimi aiki da shi. Muna so mu ga ilimi a mu'amalarsa, muna so mu ga hikima a mu'amalarsa, muna so mu ga wato yadda yake mu'amala da al'umma da tarbiyya, duka da wannan ilimin muke so mu gani. Amma me ya faru? Sai muke ganin akasin haka. Duk waɗannan al'amura masu kyau sai muke ganin su a ɓangaren wato Sardaunan Gombe Dr. Jamil Isiyaku Gwamna. Na farko, baya magana ta ɓatanci. Na biyu, baya magana ta ƙarya. Na uku, baya yin sharri. Na huɗu, baya yin ƙage. Amma idan ka duba duk waɗannan al'amura, ɓangaren su Profesa Isa Ali Pantami duk su suke kawo shi a fagen harkoki na siyasa na jihar Gombe. Wannan dalilin ne yasa mu kuma sai muka ƙi mu kula su, muka mayar da hankalinmu a kan wato tuntuɓar al'umma da ganawa da al'umma da kuma gaya musu irin tsare-tsaren da muka shirya za mu aiwatar idan Allah ya ba mu gwamnati a jihar Gombe.
Ana cikin haka kwatsam sai ga mawaƙi Rarara ya saki wata waƙa da ake ganin kamar ta taɓa ƙima da mutunci, wanda ake ganin kamar wasu kalamai da ya amfani da su bai dace ba akan shi Farfesa Isa Ali Pantami, kuma ana ganin kamar ku ne kuka ɗauki nauyin waƙar.
Magana ta gaskiya, ba mu muka ɗauki nauyin wannan waƙa ba. Bahaushe yana cewa tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan doka. Kamar idan ka koma maganar da ya ne maka a baya, muna zaton wato wuta a maƙera, sai muka ga wuta a wani guri na daban. Misali, mun yi tunanin cewa Profesa Isa Ali Pantami shigowarsa fagen harkoki na siyasa zai tsabtace kalamansa, zai tsabtace mu'amalarsa, zai tsabtace yadda yake gudanar da siyasarsa, amma sai muka samu akasin haka. Misali, kuma dukkan al'amuran da suke bibiyar Profesa Pantami a halin yanzu shi ya jawa kansa. Domin me? Za ka iya tunawa a shekarun baya jam'iyyar nan ta PDP ya tsine mata, ya tsine wa wato mutanen da suke cikinta, ya ce alkafira ce. Yau kuma sai Allah ya ɗauke shi ya jefa shi a gurin nan. Dan Allah, wannan ba kaddara ba ce? Kaga kenan wannan tsinuwa da yawa jam'iyyar har da shi a ciki za ta bi shi, dole ne za ta bi shi, domin in har addu'an nan tasa ta karɓu, kaga kenan ta shafe shi. Na farko kenan. Na biyu, ka dubi irin kalaman da profesa yake yi, ka dubi abin da Hajiya Naja'atu ta ce, Allah ya ji kan wato Sheikh Malam Dutsen Tanshi. Ka dubi abin da suka ce su biyun nan, ba ni na faɗa ba, cewa Pantami maƙaryaci ne, duk lokacin da ya samu dama zai zuba magana sai ya yi ƙarya. Kuma wannan shaida ce da aka bashi, aka buga stamp.
To ya ilahu, malami ya dinga yin ƙarya? Malami wanda ya san Allah, ya karanta Ƙur'ani, ya san Ƙur'ani, ya san abin da Allah ya ce, sai kuma ya dinga yin aiki saɓanin abin da Ƙur'anin ya ce. Kenan me zaka ce? Kuma an ce amfanin ilimi aiki da shi, komai iliminka, komai fantaɓa samanka, idan baka amfani da wannan ilimin inda ta ya dace a lokacin da ya kamata, me kenan kake faɗa? Abin da kake faɗa daban, abin da kake aiwatarwa daban.